Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tare da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. A wannan lokaci ‘yan uwa, za mu kawo muku raddi zuwa ga Malam Musa Lukuwa mai taken: shin wai da gaske ne ana zuwa ana yin ɗawafi a kabarin Shehu Usmanu bin Fodiyo kamar yacce Malam Musa Lukuwa malamin Izala ya fito ya faɗa? Ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin gaskiyar magana daga bakin haziƙin malamin nan, wato Sheikh Idris Gelgel Sokoto, insha Allahu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan ita ce halka ta uku kamar yadda aka yi alkawali, wanda abu ne wanda yake sananne ga 'yan uwa cewa an yi halka ta ɗai, ta biyu, wannan ita ce ta uku game da walwale shubhohin da waɗancan mutanen suke zuwa da su na cewa muna shirka a hubbarin Shehu Usman Dan Fodiyo. A halka ta farko, idan mutane ba su manta ba, mu yi magana akan shewar da Shehu Usman Dan Fodiyo ya, Allah ya kara masa yarda. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam bijahihi indaka. A halka ta biyu ta satin da ya gabata, mu yi bayani akan hukuncin gina kabari. Mu yi bayani akan babu wani malami a duniya wanda muka gani wanda ya ce ko karhanci an karhanta, ballantana haramci, mutum ya gina kabari a cikin mallakinsa, a cikin gidansa, wato a gina kabari a cikin gida, a cikin fi mulkil insan. Duk hadisan da ake magana da duk maganganun da ake, ana magana a cikin hubusul musulmi. Kuma maluma da haka sun yi magana akan karhanci. Mun kafa fatawa su Izzuddin Abdussalam cewa a lokacinsa Sultanul Ulama ya yi fatawa an roshe kubur, amma kubba Imam Shafi'i ya ce kada a taba ta saboda tana cikin hubusi na ɗan ɗan shi. Bayan wannan mun kafa fatawa ta al-Imam Suyuti cewa duk da ibadullahi salihin, waɗanda yake salihan bayi ne, waliyai, ko a cikin makabartan musulmai hubusi ba za a roshe kaburburan su ba saboda ana samun amfani da ziyarar su. Kuma yayi kiyasin wannan da ƙofar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sahabbai su rufe kofofin su waɗanda ke shiga cikin masallaci, amma yayi kiyasin hana rufe ƙofar Sayyidina Abubakar da kaburburan bayan Allah salihai. Wannan halkar ta biyu, ta uku da zamu yi tana da alaka akan wani ƙazafi da wani ƙarya da ake yaɗa muna mu masoya Shehu Usmanu, masoya waliyan Allah, masu ziyarar tabarruki ga bayan Allah. Ana yada bidiyo, ana yada ƙaryayyaki cewa wai hubbarin Shehu Usmanu ɗawafin ta ake yi, shirka ake yi, abin ya yi yawa har ya je a wasu jihohi irin su Bauchi. Mun ga wasu suna tara jijiyar waya a Bauchi, mun ga wasu a wasu jihohi daban-daban. Ko satin nan naga wani ya zo wajen Dr. Sani Jos, ya zo kusa gare shi ya zauna na cewa ya kamata a yi wa'azi akan shirkar da ake a hubbari, wai muna bautar Shehu Usmanu sannan muna ɗawafi yadda ake ɗawafi a Ka'aba, wal iyazu billahi. Wannan bawan Allah shine farkon wanda ya asasa wannan kazafi, wannan tsohon. Kuma alƙawalin da na yi cewa duk wata magana da zamu walwale shubha shi sai mun kawo bidiyon shi tare da muryar shi an ji. Ga ya ku ji abin da yake faɗi.
Lakum, mu muna da Uzza, ku ba ku da Uzza. Wai alfahari yake suna da gunki na Uzza, eh? Kuma da mushrikan sun duka alfahari da hubbari. Ai mu muna da hubbari. Ba kusan ɗakin gumaka na ba hubbari. Shirka akai, duk shirkar da aka yi ga Lata da Uzza ana yin uwarta a hubbarin wagga ta Shehu ta Sokoto. Shirkar da aka yi a Lata da Uzza da Manata ana yin uwar wannan shirkar. Shirkar da aka yi a waɗanga wurare guda uku, hubbarin Sokoto ta Shehu, hubbarin Muhammadu Bello da ke Wurno, hubbarin Abdullahi da ke Gwandu, ana yin shirkar da ta ci uban shirkar da aka yi ga Lata da Uzza da Manata. Haka ne ko ba haka ba? Kuna leƙa, kuna leƙa ku gani, ku ga shirka na ta yada kawun da. Shirka. Dawafi aka yi ga waɗanga kabura kamar ana dawafi ga Ka'aba. Waɗannan hubbarorin guda uku. Afara'aytum Allata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra. Ai ya cancanta da kwatanta hubbarin Sokoto da Lata.
A kwatanta ta Gwandu da Uzza, a kwatanta ta Wurno da Lata, Manata. Saboda wacce shirka.
Kamar da yadda kuka ji, ku ji irin waɗannan kalaman, wai yadda ake ɗawafin ɗakin Ka'aba haka ake ɗawafin kabarin Shehu Usmanu. Muna alfahari da kabarin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, da hubbarin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, da ta Shehu Abdullahi, da ta Sarki Musulmi Muhammadu Bello, yanda kafirai suke alfahari da Lata, gumkin Lata da Manata da Uzza. Kalima mafi muni, mafi muni, ka ji wannan kalmar da ya faɗi, wai ya cancanta a kamanta kabarin Shehu Usmanu da Lata, ya cincinta a kamanta kabarin Shehu Abdullahi radiyallahu anhu da Manata da Uzza, ya cincinta a kamanta kabari rauda Sarki Musulmi Amiru Muhammadu Bello da Lata. Wai Lata, Manata, Lata da Uzza da Manata, ni ko sunayen guma kan ma ai ban iya ba. Don Allah ku ji wannan, ku ji wannan suka. Mun san duk wani masoyi Shehu Usman wannan abin ba zai mishi daɗi ba, kuma wannan abin zai zaburar da shi da wani baƙin ciki da jin waɗannan kalaman. Amma tare da haka muke ba 'yan uwa haƙuri. Mun yi alƙawali za mu kawo muku bidiyon hubbarin Shehu Usmanu. Mun tafi mun ziyarci hubbarin Shehu Usmanu da ni da sauran 'yan uwa, ga sunan su Malam Murtala, su Malam Zubairu da su Malam Ibrahim. Mun tafi mun ziyarci hubbarin Shehu Usmanu, mun tafi da kyamara mun ɗauko yadda raudat, yadda kabarin kubbat Shehu Usmanu Dan Fodiyo take, yadda take. Shi magana akan gina kabari mun riga mun wuce wannan wurin. Kowa bai inkarin mutum a gina mai kabari a cikin gida ne, babu wani kauli, babu wanda ya isa yawan inkari akan wannan, ilmance dai babu. To kun gani, ga bidiyon nan zamu kunna muku. Assalamu alayka ya wali Allah. Assalamu alaikum darakum mu'minuna insha Allah bikum lahiqun. Alhamdulillah. Wannan ita ce kubbat kabarin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya kara masa yarda, wadda a wannan kubbat Shehu Usman Dan Fodiyo yake da 'ya'yansa guda biyu, Muhammadu Sambo bin Sheikh Usman bin Fodiyo da kuma Hassan bin Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah ya kara musu yarda, ya kara musu rahama. Mun zo mun ɗauki wannan kubbar ce domin kafa dalili da kuma shaidu ga jama'ar duniya da za mu watsa mu wannan abin, cewa su tabbatar wannan kabarin na Shehu Usman Dan Fodiyo ba gaskiya bane cewa ana bautarsa, ana zuwa ne ana ziyarar Shehu, ana masa addu'a tare da neman albarka, wanda yake abu ne ingantacce kuma sananne cewa ana neman albarkat masu albarka, ana tawassuli da su domin biyan buƙata. Wannan kabarin kuma kamar yadda ake watsawa cewa ana ɗawafinsa, to ga shaida, ko da muke a duniya ko da aka haife mu, tun lokacin da aka gina wannan hubbarat, kamar yadda tarihi ya tabbatar, a lokacin Sardauna, tare da ginar da za ta hana a yi ɗawafin kabarin Shehu Usman Dan Fodiyo, saboda ko da za a samu waɗanda ba su yi karatu ba sun zo daga nesa, yawan baƙi da ake samu waɗanda ba su da ilimin matsayin ɗawafi da makamantan haka. To saboda ire-iren hakan yasa aka yi wannan ginar, wadda bismillah ka ɗauki wannan ginar ba, wadda duk mutum ya fito daga can, to wannan gina ita ce ƙarshe, sai dai ka koma komawa ta inda ka fito. Saɓani yadda ake cewa wai ana ɗawafi ana kewaye kabarin Shehu Usman Dan Fodiyo, to wannan ba gaskiya bane. Kun magana akan gina kabari da kuma hukuncinsa, to bayani zai zo kamar yadda jama'a suke biye kuma aka yi musu alkawali menene hukuncinsa. Gina kabari a cikin gidanka shin da cikin makabarta shin abu ɗaya ne ko kuma yana da bambanci? Wanda cikakken bayani da maluma suka yi magabata, insha Allah subhanahu wataala shine bayanin da zai zo a nan gaba. Yanda kuka ga wannan kabarin na Shehu Usman, Allah ya ƙara masa yarda, yanda kuka gan shi a gine haka, kuka ga wannan ginar da muka nuno yanzu girin, wadda aka yi mai fenti girin, haka kusan hubbarin Shehu haka ya santa. In ka yi mi, in kai a ɗan tsalle-tsalle mi, baka iya kewayo, baka iya ɗawafin kabarin Shehu Usman. Wannan ba zai yi ba. Kenan wannan ya tabbatar cewa ƙarya ta ake yi. Ga exactly mutane kowa duniya su duba su gani practical, gashi a fili mun kawo muku kabarin Shehu Usman, kuma ga mutane sun gani. Kenan da mu da su wane ne makaryata? Sun yi muna ƙarya. Magana shirka shi wannan ai hankali bai ko ɗauka. Mutane sun to ziyara kabarin Shehu Usmanu, sun zo an yi sallah da su masallacin Shehu, an yi azhar da su, an yi la'asar da su, an yi magariba da su. Wa ake wa sallah? Kudi ba fa an yi isha'i da su, sun je sun ziyarci Shehu Usmanu, sun yi ziyara tabarrukan.
An ilmantar da su ilimin ziyara. Wallahi ba alfahari ba, tun ina ƙarami, in ce ma tun wajen 2000 irin 7 6 nisan 8 9, nisan cewa duk sadda aka samu baki in ziyara sai ai musu wa'azi. Har yanzu in aka samu baki Fulani sun to waɗanda ba su san yanayin yadda ziyarar take ba, sai Malam Nuru ya musu wa'azi ranar Laraba masallacin Shehu, ya musu bayani. Malam sai ya kira ɗaya daga cikin almajiransu masu jin Fulatanci, in ya faɗi da Hausa shi ma ya yi Fulatanci, saboda in akwai waɗanda ba su jin Hausa su ji yanda ake yin ziyara. To waɗannan za a ce mamu shirkai, waɗanda za su zo a yi sallah tare da su, su zo su ziyarci Shehu? Ina shirka take anan? Ko ba su san kalmar shirka ba? Malam, ba a tsoron Allah a wurin taka tsantsan da jeha ma musulmai kalmar kafirci da kalmar shirka? Wannan abu ne fa mai tsintsan haɗari da rashin adalci ga al'umma. Komai za ka yi, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ya kiyayya da mutane ta ja ku akan ku ƙi musu adalci. Ai adalci, ina magana shirka anan? Haba. Sannan zuwa ziyarar hubbare, mu muke zuwa ziyara, ɗaliban tasawuf, ko in ce dukkanin mabiya tasawuf, mabiya hanya ta sufanci suna zuwa ziyarar bayan Allah. Duk ahlus sunna wal jama'a suna zuwa ziyarar bayan Allah. Duk waɗanda ba su zuwa ziyara ahlul bid'a ne, saboda muna da hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ziyarar qubur shuhada, hadisi ne su wannan Abu Dawud. Muna da ahadis, muna da maganganu akan aqwalu na su Imam al-Aini, su al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani akan at-tabarruk bi asari salihin, waɗanda duk a halka ta gaba za a ji waɗannan karatu. Da hakan ga batun ziyara, mu muke zuwa ziyara. To mu ne mushrikan, mu da muke sallah? Ka taɓa ganin mushriki yana sallah? Ka taɓa ganin mushriki yana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? A haka muke mushrikai? Tun da na tashi a ranar Alhamis duk muka yi karatu a masallacin Shehu, sai mun je mun ziyarci Shehu Usman. In aka yi baki mu kai su. Ko wata ɗaya da ya wuce na kai baki daga Abuja, daga Borno, waɗanda suka zo aure na. Satin da ya gabata na kai bako daga Maiduguri, shi ma ya zo. Mun kai baki daga Nijar. Ko da yaushe mu muke kai su, mu zo mu raka su, mu zo mu yi addu'a wa Shehu Usman Dan Fodiyo, mu karanta Suratul Ikhlas, mu karanta kaifiya ta ziyara, mu yi tabarruki da shi, mu yi tawassuli da shi kamar yanda ya inganta ayi tawassuli da bayan Allah, mu yi tawassuli da shi, Allah biya mana bukatun mu, kuma Allah ya biya mana. To wannan dama wannan halkat ta kumshi wannan bidiyon kawai, mutane su gani a fili ba tare da wani dogon karatu ba ko wani hujja. Dama akwai hujjar da ake buƙata ta karatu, akwai hujjar da ake buƙata ta bidiyo. To wannan ta bidiyo ce, gashi mun kawo muku bidiyon, kowa ya gani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.